أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن والاه. اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم، واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاك، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, Allah ya kawo yau ranar Asabar, watan Muharram na da kwana 3, hijira na mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1442, ya dace da watan August na da kwana 22, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020. Jama'a, kamar yadda yake bai boya a gare ku ba, lokaci mai sabo saboda larura na duniya ya hana mu yin karatun da mun ka saba. Da Ramadan ya kai, mun ka tabbata lalle za mu yi tafsiri na Alkur'ani, sai mun kai ƙoƙari mun ka fassara wayannan ayoyin da dama muke fama saboda ƙoƙarin mu a ce mun sauke Alkur'ani ko da sau ɗaya ne, sannan mu koma zuwa ga Ubangijinmu. To mun yi ƙoƙari mun ka fassara ayoyi masu yawa har mun ka zo mun ka kai a cikin Suratul Isra aya na 49. To shi inda za mu tashi kenan, sai dai muna roƙon Allah, iyayenmu da kakanninmu Allah ka ji lahiransu, Allah ka sa sun huta. Wayanda ke cikin halin rayuwa cikin iyayen, Allah ka sa mu da su duka mu kare duniya lafiya. Sannan shiganmu da fitanmu na yau da kullum, Allah kai ne za ka yi mana jagora, Allah ka yi mana jagora. Allah ka sa duk abin da yake muna yi, muna yi ne saboda kai. Allah, in ba don ma saboda kai muke yi ba, Allah ka juyar da aikin mu ya zama saboda kai, saboda kada ya zama amilatun nasiba, saboda kada ya zama aikin banza mun kai. Allah mu roƙe ka, ka sa ƙarshen mu ya farko mu kyau. Allah kai mana haka nan, Allah kai mana haka nan. Kowa da abin da ke damun rayuwar shi, Allah kai ne mai biyan buƙata, Allah ka biya da kowa bukatan shi. Allah ka share mana hawaye duniya, Allah ka share mana hawaye lahira. Allah muna roƙon duk wanda ke son ya ga mu cikin kwanci hankali kowane lokaci, Allah ka nuna mai kwanci hankali shi kuma. Allah karfa mana asiri. Qala ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا.
صدق الله العظيم. Al'umma Annabi Muhammad, wannan shine Alqur'ani. Walau kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Inda ce Alqur'ani wurin wani ya fito ba Allah ba, da ka ga saɓani iri-iri a cikin wannan Alqur'ani. Yau Allah na mana bayani dangane ga abin da ya shafi maganganun banza da kafurai ke faɗo mai gidanmu Annabi Muhammad. Kafin haka Allah ya jawo hankalinmu duka baki ɗaya, ya ce unzur ayyuhal aqil, ya kai mai hankali ka duba ka gani.
Kaifa darabu lakal amsal, yadda sun ka buga misali daban-daban sun ka dangana ga annabi mu annabi Muhammad. Wani lokaci suka ce mahaukaci ne, wani lokaci suka ce shi dan boka ne, wani lokaci suka ce an mai sihiri ne. Allah ya ce fadallu, wannan ya sa sun bace gabaran hanya. Fala yastati'una sabila, ba ranan da za su zo akan hanya madaidaiciya, tunda dai ba wanda suke zagi shi annabi Muhammad. Bayan haka shi Allah ya ce mana ku ji abin da arna sun ka faɗi. Wa qalu, arna sun ce gaban annabi Muhammad, a idza kunna izaman wa rufatan. Shi ka ce wa qalu anub'as, don shi mun ga an tada mu kuwa, a idza kunna izama, bayan mun zamo kasussuwa, wa rufatan mun diddige. Kalmar rufata min rafata yuqalu fi lughati al-arabiyya rafata izamu fulan idza takassara wa baliya. A cikin lugar larabanci ana cewa rafata izamu fulan idza takassara, idan kashin wani ya kakkarye sannan ya sufa ya zamo kaman dai gashin ya zamo kasa, shace mai rafata. Shine sun ka ce gaban annabi Muhammad, don shi idan mun ka zamo kasussuwa sa'an nan mun ka diddige, ji bahaushe, a ina don shi mun ga la mabu'usun, za ta da mu khalqan jadida wa nakunu khalqan jadida, mu zamo sabon halitta kuwa. Muhammad wangare mustahil ita baiwa. Istifham lil inkar wal istib'ad, suna musun tashin alkiyama kuma suna nisata lokacin tashin alkiyama. Da sun ka faɗi wa mai gidanmu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanga, shi Allah ya ce mai ga jawabi, kul, ka ce da su ya kai Muhammad, kunu hijaratan. Kalman kunu fi'l amr ne, walakin ya yi mutasarrafu min kana annakisa. To shi wawun nan da ya zo kunu, wawun nan, wawun jama'an nan shine ismu kana, ko ba kana ba ne wurin malumar nahu. Hijaratan ya zama mai kenan, ya zama habar kana. Kunu, ku kasance hijaratan, duwar wasu, au hadida, ko kuwa ƙarfe. In kuna so ku zama kamar dutsen da yake kuna bauta, ko ku zama ƙarfe da yake kuna ganin cewa wanda ya karɓi rai yana da wuya, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku zama wani halitta mai girma wanda yake kuna gani yana da girma a wurinku a cikin zuciyarku. Imam Mujahid ya ce shine ku zamo kamar sama ko ku zamo ƙasa. Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Amr ibn As sun ka ce a'a, ba ana nufin ku zamo sama ko ku zamo ƙasa ba, a'a, ku da kanku ku zamo mutuwa na tare ku. Wanga shine ra'ayi na Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar da Abdullahi ibn Amr ibn As. Da Allah ya ce aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku zama wani halittar da yake yana da girma a cikin zuciyarku ko wurinku. Fasai mana in kun zamo haka nan, insha Allah satubu asu, za a tada ku. So shi malumma na tafsirin Alkur'ani suka ce kunu da Allah ya ce kunu hijaratan nan ba ana cewa su zamo ba ne, kamar Allah ya ce law kuntum hijaratan, ko da ma ku duwar wasu ne, au hadida, au kuntum hadida, ko kuwa ku kun zamo ƙarfe ne, au kuntum khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko ku kun zama wani halitta.
Girma a cikin zukatanku, a wurinku kuna ganin bai taɓa yiwuwa a dawo da shi, wallahi to zan da ku. Da mai gidanmu sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka nan, kafin su ba da jawabi shi Allah ya ce ga abin da za su faɗi maka, fasa ya na man yu'iduna, sun ce maka mun ji mun tashi, to wane ne sarkin nan da zai iya tada mu? Ka ji maganar banza ko? Shi Allah ya ce ma annabi Muhammad, kul, ga jawabi, ka ce musu allazi fatarakum awwala marra, wanda yake ya halicce ku farkon cudi lokacin da ba ku nan, wanda ya halicce ku ya kawo ku a cikin duniyar nan, shi nawa ne wanda zai iya ya dawo da ku. Wa huwa alladhi yabda'u al-khalqa thumma yu'idu wa huwa ahwanu alayhi. Ko ba ka ga cikin sunan Rum ba? Shi ne wanda yake sarki nan da yake ya fara halittar ku lokacin da ba ku nan, in zan kuka kare kuma shi ne wanda yake zai dawo da ku. Allah ce idan kai ce fage musu haka nan, fasayunbiduna ilayka ru'usam, Allah sun girgiza maka kai. Muhammad da ban dariya, sun girgiza maka kai. Wa yaquluna mata hu, su sake tambayar ka, to mun je mun tashi yaushe ne? A san sun yi manzo Allah rashin kunya ko? Shi Allah ya ce wa annabi Muhammad, qul asa an yakuna qariba, kace da su ya kai annabi Muhammad, yakan yi tashin alkiyama ma yana kusa ne, yau ko gobe, yau ko gobe. Annabi Muhammad ya ce bu'istu ana wa sa'a kahatai, da ni da tashin alkiyama kamar hakan gani. Wannan sababa da wusta ya saka da wannan ma'ana babu wani annabi bayana kenan. To shi tashin alkiyama ya zo kowane lokaci. Innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba, su suna ganin tashin alkiyama yana nisa, Allah ya ce ko kuma muna ganin shi kusa. Yas'aluka an-nasu anis sa'a, yaushe za a yi tashin alkiyama? Allah ya ce wani lokaci yana kusa ne. To shi tashin alkiyama yana kusa a wurin Allah. Sa'annan kuma mai da mutane bayani waɗanda ke tare da mu a cikin tafsirin suratul Baqara, mai da mutane bayanin cewa an taɓa yin kanin tashin alkiyama, daga cikin su ne mutanen Dawudan lokacin annabi Dawud, lokacin ana mutuwa suka ce za su bar garinsu saboda mutuwa ya yi musu yawa. Shi da sun ka bar garin sun ka sake gari mutane kamar 12,000. Shi da sun ka kai garin suka lalle sun bar garin da yake ana mutuwa, Allah ya ce musu mutu, dukkan ku mutu. Suka mutu, sa'an nan kuma Allah ya tada su. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allah mutu thumma ay faqala lahum Allah mutu famatu. Qala lahum Allah mutu, kumutu famatu kama arada Allah. Shi sun ka mutu kamar yadda Allah ya so, summa ahyahu, sa'annan Allah ya tada su. Saboda Allah da iko akan dukkan komai, saboda shine arna har musulmai ma sun tambayi annabi Muhammad, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu saqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghtah yas'alunaka ka'annaka hafiyyun anha qul innama ilmuha inda Allah walakinna aksara nasi la ya'lamun. Suna ringa tambayan kai shi za a yi tashin alkiyama, ka ce ba wanda ya san lokacin tashin alkiyama shi ne Allah. Suna tambayan ka kaman kai da Allah kun ka zauna kun kai shawara, yas'alunaka annaka hafiyyun, suna tambayan ka kashi kai da Allah kun ka zauna kun kai shawara, ka ce ba wanda ya sani shi ne Allah. Sai dai mazu Allah ya ce muna za a yi tashin alkiyama nan ranar juma'a ne, amma wani juma'a ne Allah shi ya sani. To shi tashin alkiyama tana nan, Har na sun yi musun tashin alkiyama. Allah ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama, na rantsi da ranar tashin alkiyama, rantsuwa da abu yana cewa abin nan yana nan. Sa'annan mutum yas'alu ayyana yawmul qiyama ko bal yuridu al-insanu liyafjura amama yas'alu ayyana yawmul qiyama. Mutum na son ya karyata da tashin alkiyama, to shi na tambaya wai yaushe ne, babana ya mutu, kakana ya mutu. Kada ka bar hankalinka ya je nisa, alkawarin Allah guda ne. Mutuwa rayuwa na daban, rayuwanka daban. So shi ran da za ka mutu ba ranar da zan mutu kenan ba, haka za mu mutu ɗaya bayan ɗaya, amma kiyama so guda za a yi. So shi ka zamna ka jira, in wannan kake jira ranar mutuwa kama aka an tashin alkiyama ka kenan. Saboda ranar mutuwanka in wuta ne in aljanna kai ma za ka gani. Na'am, qala ta'ala.
يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا.
Allah ya ce wa annabi Muhammad, zakir qaumaka, ka tuna da mutanenka, yawma yad'ukum, ranan da zai kiraye ku. Wa wannan shine fa'ili, wa wannan fa'ili man alladhi yad'ukum bi ittifaq al-mufassirin Israfil. Israfil shine Allah zai wakilta shi ne ya kira ku. Wastami yawma yunadi al-munadi min makanin qarib yawma yasma'una as-sayhata bil haqq zalika yawmul khuruj. Ranan da kowa zai tashi a cikin kabarin shi kenan. Ranan da Israfil zai ce, kamar yadda Imam al-Baidawi sa'annan da mai Jalalai da sauran malaman tafsir suka faɗi, Israfil zai saya imma ala jabal Abi Qubais ko inda Allah shi ya san inda zai saya, ya ce ayyatuwal izamul baliya wal luhumul mutamazzika والشعور المتفرقة إن الله يأمركن أن تجتمعين لفصل القضاء. Allah na kiran kowa, ayyatul izamul baliya, kasusuwa da kun riga kun warke shi, walluhumul mutamazzika, naman da yake kun yayyake, washu'urul mutafarrika, gashin da yake kun rarrabu. Yau Allah na kiran ku don ku taru wuri ɗaya, saboda Allah ya yi hukunci, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Saboda shi yawma yad'ukum, ranan da Allah zai bar mala'ika Israfilu ya kiraye ku, fatastajibuna bihamdi, shi ku amsa kiran Ubangijin nan, kuna cuɗanya amsa kiran nan da gode wa Allah. Shine Sa'id ibn Jubair ya ce wai duk wanda zai fito cikin kabari, har kafiri ma in zai fito cikin kabari zai tashi da subhanaka Allahumma wa bihamdik, subhanaka Allahumma wa bihamdik. Wanga subhanaka Allahumma wa bihamdik, maluma ta ce lokacin nan kowa zai sarkake Allah, amma lokacin tasbihi bai da wani amfani don ya fi ƙarfinka. Kowa in ji Sa'id bin Jubair, ko kowa zai tashi ƙasa na jikin shi, yana kakkabe ƙasa jikin shi, sannan yana tasbihi saboda ya amsa kiran ubangijin shi. Allah ya ce wata zunnuna illa bistum illa qalila. Lokacin da an ce kowa ya tashi, shi ga kowa na zaton cewa bai zamna a cikin duniya ba shi dai kadan, ko ko bai zamna a cikin kabari ba shi dai lokaci kadan. Kamar yadda malaman tafsir ke cewa kafin a yi kusa na biyu ko a yi tashin alkiyama, da musulmi da kafiri kowa zai kwanta ne ba a mai azaba sam, kowa na kwance. To shi da an riga an ce a tashi, arnan da ke cikinmu za mu ce man ba'asana min marqadina, wa ya tada mu daga wannan kwanan mu da muna nan ana muna azaba, yanzu an daina mana azaba, shine aka ce mu tashi. Shi malaiku su ce musu hada ma wa'ada Rahman, alkawarin Allah kenan, wa sadaqa al-mursalun, kuma manzannai sun muku gaskiya, amma kun karyatar da wannan duka baki ɗaya, kowa ya tashi.
Lokacin nan yau ya kharujuna min al-ajdasi sawa'a. Eh, Alqur'ani ya ce ka annahum ila nusubi, yadda suke cikin duniya suke sauri za su yi wurin biyan buƙatar su wurin tuhun nan, haka nan kuma za su yi sauri kuma su je gaban Allah kuma a sa su wuta. To shi Allah sa mu kare duniya lafiya. Na'am, qala ta'ala.
وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا.
To shi bayan Allah ya yi bayani duka baki ɗaya, ya zo yana jawo hankalinmu yadda za mu rayu duniya, mu kare lafiya, mu shiga gidan aljanna. Wanga aya malaman tafsir ta ce ya sauko ne saboda Sayyidina Umar shi da wani Bayahudi gaddama ya gama su, shi Bayahudi ya zagi Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya rama yana son ma ya kashe Umar. To kaga na farko zagi musulunci bai so, ko da an zage ka bai kamata ne ba, bai kamata ka rama ba. Wanda Allah ya ba shi dama ya fari banza da kofi shine wanda an ka zalunce shi, shi ma iya hankuri ya fi. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli kike kai mana illa man zulim. Allah bai son mutum musulmi maganan banza ya fito bakin shi. Shi Allah ya ce amma dai wanda an ka zalunce shi, shi wanda na fiye shi. To an ci kuɗin ka ba biya ba, an ci kuɗin ka ba biya ba, ka yi zagi ko ba ka yi zagi? So shi ka yi hankuri, amma in kai zagi ba kai ne ba, ba ka yi laifi ba. Haka nan wanda ya ci amananka, ka yi hankuri, amma in kai zagi ba ka yi laifi ba. Saboda shi ba zagi za ka yi ba, a doki mai kawai ka bar wa Allah. Kotun Allah ya fi kotun kowa. Wani in dai zalunci na yayi, to Allah na barka da shi, kai ka san yadda kai ma azzalimai. Amma shege ne, mutumin banza ne, kaza ne, kaza ne, wannan duka bai ba, bai taso ba. To amma wannan ma da ka yi haƙuri saboda ayan na wannan yana cikin suratul Nisa, wannan ya faru ne in ji mai Fathul Bayan fi Maqasid al-Qur'an tsakanin Sayyidina Abubakar da wani Bayahudi, da Bayahudi ya zagi Sayyidina Abubakar, shi ba kuma Sayyidina Umar ba ne, shi Umar ana fatwa na yana ramawa, amma Abubakar shi ya yi hankuri, an ka kara mai zagi ya yi hankuri, an ka kara mai ya yi hankuri, da ya fi na uku shi ya ce wanga shi ke ne bari rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana zaune bai ce komai ba, ana zagin Sayyidina Abubakar shi ma bai ce komai ba. Da Abubakar ya yi fushi ya soma ramawa, sai manzon Allah ya tashi. Abubakar ya ce ban taɓa ganin tashi hankali kamar wannan rana ba. Ya ce ya Rasulullah, shatamani wa lam tamna'ahu wa lam taqum, ya zage ni baka hane shi ba ko baka tashi ba, ko ban rama fa shi da daga zagi ya yawa, daga cin mutunci ya yawa, sa'an nan na rama. Manzon da shi ka tashi ka bar ni. Shin manzon ya ce ya kai dan wana Abubakar, inda ba mala'ika na rahama ne na nan ne? Ya ce a, ya ce to ai lokacin da yake zagin ka nan Allah ya wakilta mala'ika a cikin mala'iku yana ba shi martani, lokacin da ka so rama wa shi mala'ika ya tashi wurin, ni na tuna wurin ne. To shi ya ayyuhal ladina amanu isbiru aha wa sabiru aha wa taqullaha. Isbiru, ku yi hankuri, ka yi hankuri da zama da matanka, ka yi hankuri da zama makwabtanka, ka yi hankuri da wanda ɗaya kuke ci kuna sha yau da kullum. Wasabiru, ka kara hankuri, an faɗi maka aibin mai shi, ka yi hankuri. Ran da za ka gani kai da kanka ya yi maka warabitu, ka daure. Kai da Allah ko? Eh, warabitu, ka daure. Wattaqullaha, ka ji tsoron Allah. Ka sai shi Allah ya kaddara wannan. In ka ji tsoron Allah to ka samu mafita a wurin Allah. To shi yadda rayuwa yake kenan. To shi wannan aya ya sauko ne saboda Sayyidina Umar da an ka zage shi, shi bai haƙuri ba, ya rama, ya kwato kuma kan saka ne muka sai kashi kuma. Zalla ce ya Umar, ya kai haka. Shine Allah ya sauko da ayar da ya ce kulli ibadi, ya kai annabi Muhammad, Kace da bayina yaqulu allati hiya ahsan, su ringa faɗin maganganu masu kyau. Idza qulta lahum zalik sayaqulunaha, idan kake musu haka nan sun ringa faɗin abin da kake son su faɗin nan, saboda ba su maka tashin hankali. Inna shaytana yanzagu bainahum, saboda shaitan ne ke shiga tsakaninsu yake barna. Kuma shaitan kana lil insani aduwwan mubina, shaitan ya kasance makiyi ne mai bayyana kiyayyen shi ga dukkan mutum. To shi ke hawa ka wani lokaci ka riƙa yin abin da yake bai kamata ba, to shi ka ba kanka hankuri. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Bayan Allah suna tafiya doron ƙasa da kwanciyar hankali da nasuwa. Idan wawaye sun ka faɗi masu abin da bai dace ba, shi su su faɗi magana na kwanciyar hankali. In kai malami ne, wanda ba malami ba ya ce kai wane ne, shi kai ma ka saurara ce mai kai ma kai wane ne, kai mutumin banza ne, malam kai mutumin banza ne, shi kai ma ka ce kai mutumin banza ne, alhalin kai malami ne. Duk wanda ke da mutunci idan an ka mai aikin asha shi ba kan shi hankuri. Saboda shi ne annabi Muhammad ya nuna mana addu'a duk lokacin da zaka fito gida, saboda ba san wanda zaka fito shi ba. Yakan yi wanda kullum ake ci wani zagin ka shi zaka fito shi, in ka fito shi kai ido da ido asan da zai faru. To shi manzo Allah ya ce in zaka fito gida ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uzlama aw aj'ala aw yuj'ala alayya. Allahumma inni a'udhu bika an adilla, Allah ina roƙonka ka kare ni gaban bata, aw udalla, Allah kakka bar wani kuma ya batar da ni, aw azilla, Allah mugun samsi da zai sa in faɗi kafa na yi kare ko na bai cika da ni, Allah ka kare haka, aw uzalla, Allah duk wanda zai bar ma in samsi, Allah ka shifta na da shi. Har ya kai ce aw ajhala, Allah ka bani dama in yi ma wani wauta da shirme, aw yujhala alayya, Allah ka ba wani kuma dama kuma ya min wauta. Shi ga ka je lafiya ka dawo lafiya. Saboda shi yadda rayuwar yake kenan. Sa'annan kuma kowa ke son ka, ka san kamar ya iya zama makiyinka gobe, makiyinka kuma iya zama masoyinka gobe. Wa habib habibuka haunan ma asa an yakuna baghiduka yawman ma, wa abghid baghiduka haunan ma asa an yakuna habibuka yawman ma. In za ka so mutum ka so shi da hankali, saboda ya iya zama ka maki. In za ka kai mutum kuma kai shi da ne da hankali, saboda gobe ya iya zama maka masoyi. Ko me za a yi a ringa yi da hankali. Kana son mace za ka je ka aure ta, amma wani rana shi ku rabu. Ko bai faruwa? Eh, an rabu kuma ka yi aure, kai ma ka yi wani sabon aure, kuma ku gaba ko kuna fira ko kan hanya ko ba ka ba? Eh, ba komai. Rayuwa ne, ko na iya faru. Ka ba ka in ya faru na farko, wataƙila ran da ka rabu da ita nan ba ka kwana, ko ita ba ta kwana, amma daga baya shi ga kuma ya zama filo mali. Ko ba fahimci ba? Eh, yadda rayuwa kenan, kowa ya ba kan shi hankuri. Wa ma yulqaha illa alladhina wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Ka samu yadda kake so, shi kai hankuri. Ka samu yadda kake so, shi Allah ya dora ka cikin wanda za su samu babban rabo a wurin Allah. To shi ba kanka hankuri. Ko me aka faɗi maka, idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Duk abin da aka faɗi maka ba kanka hankuri, yakan yi gobe bai shi mai zama masoyinka. So shi nan Allah ya ce wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Na'am, qala ta'ala.
ربكم أعلم بكم إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم. وما.